Jama'a masu kallon mu, barkanku da sake kasance tare da mu a wani sabon shirin na Siyasar Najeriya a Yau. Shirin Siyasar Najeriya Yau dai shiri ne wanda ke tattaunawa da 'yan jarida da kuma ƙwararru a fannoni daban-daban, musamman akan muhimman al'amura wanda ya shafi al'umma da ma ita kanta ƙasar baki ɗaya. A yau kuwa a cikin shirin na Siyasar Najeriya Yau, wanda ni Amin Dahiru zan jagoranta, muna tare ne da Khalid Balagano, wanda ɗan siyasa ne kuma lauya ne mai zaman kansa. Sannan a kusa da shi kuma akwai Abdullahi Umar Kwarbai, wanda shi kam ɗan siyasa, ɗan jarida ne kuma mai sharhi akan al'amura ne da kullum, wanda tare da su ne za mu duba abubuwan da maudu'in namu na wannan rana yake magana. Inda farko za mu fara tattaunawa a game da magana da ta fito daga bakin shugaban Majalisar Wakilan Najeriya Tajudeen Abbas, wanda tabbatar da cewa lallai za su yi dukkanin mai yiwuwa domin ganin an shigar da gudunmuwar da ko kuma ayyukan da ya kamata a ce sarakunan al'umma suna yi a cikin kundin tsarin mulkin Najeriya. A wannan kuwa shirye-shiryen da ake wajen yin gyara ko kuma yin gyaran fuska ga kundin tsarin mulki na Najeriya. Sannan ita kuwa kotun ɗaukaka ƙara ta Najeriya ta rushe wato hukuncin da babbar kotun tarayya da ke jihar Rivers ta yanke, wanda a baya dai mun san cewa wannan kotun ta dakatar, wato ta soke 'yan majalisar nan su 27 waɗanda suka canza sheka daga jam'iyyar PDP zuwa APC, wanda suka ce sun saɓawa wato dokar zaɓe. Da haka kujerar tasu ta zama ba tasu ba. Amma ita kuwa kotun ɗaukar ƙara ta ce wannan hukunci akwai kurakurai a cikinsa. Don haka ta ce lallai kam wayannan 'yan majalisa suna nan daram kamar a wato akan kujerarsu. Za mu ji shin me ya kawo haka, sannan me haka yake dubawa ga sha'anin harkar shari'a, duk da cewa ana ganin akwai yiwuwar dai a ƙara zuwa kotun koli. To barista, bari mu fara da kai. Bari mu je ga wannan magana da shi shugaban majalisar wakilai wato Tajudeen Abbas ya yi game da abin da ya shafi gudunmuwar da ya kamata a ce sarakunan al'umma suna bayarwa wajen tafiyar da al'amura na ci gaban ƙasa, wanda ya ce lallai kam a wannan majalisa kuma a ƙarƙashin shugabancinsa, a wannan gyaran kundin mulki da za a yi mai gyara, za su tabbatar da cewa an yi doka wacce za ta fito da irin ayyukan da ya kamata a ce su wannan sarakunan al'umma suna yi, wanda ya tabbatar da cewa ba su wannan dama maka wajen magance ƙalubalen tsaro a ƙasa. Da haka me za ka ce a game da wannan tunani da kuma wannan kalamai?
To, assalamu alaikum. Wannan bayani na shugaban majalisa Tajudeen Abbas, wato wani abu ne wanda ke tuntun da ya kamata ma a yi shi. Asali ai sarakuna su ne shugabannin jama'a. Babban sarki ai shine gwamna. Da Bature ya zo ya yaƙe su, ya ƙwace mulkin, sai aka sa gwamna, sai aka sa sarki na jeka na yi ka ƙarƙashin gwamna. Duk iko aka miƙa hannun gwamna. Ƙaramar hukuma kuma aka cire sarki mai daraja ta biyu, ko kuma sarki mai bayan sarkin yanka, sarki mai daraja ta biyu, shi ne kamar chairman na local government, sai aka saka chairman, shi ma aka ƙwace duk aikinsa aka ba chairman. Sai aka bar su ba su da wani iko, sai illa aka kira sarakunan gargajiya, sarkin gargajiya. To daman can an zalunce su ne, gaskiya an zalunce su ne. Kuma duk lokacin da wani harkar tsaro, abin nan, rashin zama lafiya ya taso a ƙasa, gunsu ake zuwa. Su ke kiran jama'a, ta hanyar su ake samun hankalin mutane, a samu dawo da hankula su koma daidai. Domin har gobe har jibi jama'a sun fi yarda da su akan 'yan siyasa. Sun fi yarda da su akan 'yan siyasa. Sai ga sarkin ya ce a yi abu, sai ga ba zai baka sisi ba, ba zai baka ko kobo ba, amma sai ga jama'a sun amsa sun ce sarki ya ce a yi kaza. Sai ga in kuwa chairman ne ko gwamna, sai ga to me zai bamu, ko kuma me za a samu a gunsa. Shi ko sarki ba abin da zai baka, amma haibarsa da kimarsa ta kan cewa sarki, jama'a suna ganin darajarsu. To amma a ce wai yanzu sarki duk darajarsa ana sa gwamna yau zai iya tsige sarki ya kore shi kamar ɗan tasha. Wannan abu ni ban, wannan abu babu hankali a ciki. Ba hankali a ciki. Sarkin ma wani ya haife shi, Wani ma yana sarauta ma kafin a haife ka, har aka haife ka, haka zo ka zama gwamna, ka ce ka tsige shi. Kaga an tsige sarki kamar yadda za a kori kai, gara ma koran ɗan haya daga gidan haya. Dan haya gidan haya za ka ba shi notice na wata
Wata 3.
Na wata 3 har zuwa wata 6, in na biyan kuɗin haya na shekara guda. Amma sarki sai a ce an kore shi nan da awa 40 da nawa ake cewa? 48, Ya kwashe kayan sai bar gida.
Takwas.
Kwana 2 kenan.
To kaga ɗan haya ma ya fi shi daraja, mai haya ma ya fi sarki daraja. Wannan wulakanci ne ake wa sarakuna, kuma bai dace ba ko kaɗan. Sarki ya wuce nan, kuma su ma sarakunan su kame mutuncinsu, su san cewa su sarakuna ne wanda yake wannan sarauta tasu sun ta taso asali, samu asali daga tutar Usman Dan Fodiyo. Sarakuna ne na al'umma, kuma shi za ga in ga gidan sarki, za ga gidan yari a gefensa, za ga kotu a gefe.
Caji office.
Domin shi sarki a da shi ne babban ga masallacin Juma'a gefen gidan, ga kotu, ga gidan yari.
Ga ma caji office.
Har da caji office a gefe. Domin sarki shine limamin gari, shine kuma alƙalin. In yanke ma hukunci, ga gidan yari sai a kai ka ciki.
Ba sai an
Za ke cewa sarkin yanka. Duk wannan an ƙwace hannunsu, an ba su da wani aiki. Da kaga an nemi sarki, wata fitina ta taso a gari, ana nema yau jama'a magana a zuwa lafiya. Sannan shi mai neman sarki a zuwa lafiya, duk wata ana turo da security vote sai cinye. Wa ma yan siyasa sun ɗauka wai security vote kuɗin su ne. In kana chairman ko kana gwamna ko kana shugaban kasa, security vote kuɗin ka ne kawai, za ka abin da ka ga dama da shi.
Ba tare da auditing.
Eh, ba auditing.
Ba bincike.
Eh, wace aka yi security vote fa, kuɗi ne aka ware saboda harkar tsaro, sai mutum ya mai da su nasa. Sarakunan da kake cewa su taimaka wajen zama lafiya, me zai hana ƙarfafa su da wannan dukiyar? Me zai hana taimaka?
A ɗauki kuɗin a ba su?
Ba ɗauka a ba su ba, a dinga taimaka musu wajen samun zaman lafiya ta hanyar ba su wani abu daga cikin wannan kuɗin.
Don su yi wasu ayyuka.
Don su yi wasu ayyuka na zaman lafiya. Shi yasa cewa da za a ware musu aiki a abin nan Na tsarin mulki.
tsarin mulki.
To wannan yana da kyau a ware musu wannan security board din ma, in ma za a ƙwace hannun ciyamomi da gwamnoni an gaba su, a ƙwace a ba su. In kuma za a raba biyu ne, a ba wa shi ma gwamna rabi ma ba. Amma ni ban ga Amma ni ban ga ya za a ɗauki security board a ba mutumin da shi ba shi ne wannan kuɗin masu mai su kaman har da cewa wai an kaga an kace zaɓe yanzu haka security board ɗin ma kaga naka ne.
Ina gan dama dama.
Wai naka ne. Dan Najeriya ban ga mutanen gida da irin Najeriya ba. Wai mutum ya cuce ka kuma kana yabansa, kana to yayi daidai.
Kana ɗaga mai farar tuta.
Ta Allah sawaka.
Amin.
To Abdullahi Kwarbai, kusan barista ya wata magana wanda ke amma da ka ya ɗan yi wani ɗan gyara kaɗan.
Eh, cewa.
Wanda ce shi yana ganin security board na a ƙwace su gaba ɗaya a ba sarakuna.
Ba sarakuna.
Amma dai daga baya zai ce a raba ko kuma a raba biyu. To ina ganin gwanda ya ce a raba biyu ko kuma dai a ɗauki wani kaso a ba su, ina ganin saboda tsari ne muke na demokuraɗiyya.
To, ai saboda su ma kaga, An dole in za a ba su aiki, a ce ga an tanadar musu aiki, ko da shugabancin ne a yanzu ma suna da aikin, sai dai a ƙara musu kuma a tabbatar da shi. Duk wani matsala ta tsaro in an taso, su ne ake nufa. Idan mutane aka zo suna ana neman wani taimako na al'umma ko ta ana neman su ake za a sa a gaba dai, ko su ma chairman ko su ma gwamna ko su ma minista magana. Kaga kenan ashe suna da rawar da za su taka kala kala, fannoni daban-daban na rayuwar al'umma. Amma yadda aka bar su kawai a matsayin su aka zaga-zaga, a mai da su kawai sai ka menene, sai kayan sutura da ba su iya yankawa, ba su iya hanawa, ba su iya sawa a yi, ba su, gaskiya bai dace ba. In dai ana so su ba da gudunmuwar sosai da sosai, dole a sai kuma kaga duk yanda aka ba su aikin yi, wa kaga magana na budget, wato magana na kasafin kuɗi, a idan suna da wani kaso har da ma security din, kaga a lokacin ma ya kamata a ce lallai a tuna da su. To kamar yadda ya bayyana, abun ya taso ya daɗewa ne matsalar nan na musu zaga-zaga, a ture su kamar an yanzu an bar sarakuna, inda za mu gane cewa aikin ne an bar su kamar tsirara, ma'ana duk wata daraja da ke an janye ta. Kana ganin dai abin kunyan da yake faruwa a jihar Sokoto misali.
Wai ga sarkin musulmi ma gaba ɗaya.
Kuma ma na jihar Kano ka iya cewa wannan siyasa ce kawai, siyasa ne Burum ne ke dukan burum. To kaga in suka burma dukansu babu cewa don me, saboda ai kowa yana nuna ƙarfinsa ne, wannan a mataki na tarayya, wannan a mataki na jiha. In ka lura shi ne abin da ya jawo wannan abubuwan da suke fuskanta, ake fuskanta a Kano, wanda yake ko kusa ba daɗi ba.
al'amari,
To amma dama can tun farko in ka lura jihar Kano ta ma saba da wannan tun ma a jamhuriya ta farko, lokacin Sanusi na farko wanda yake kakan wannan Sanusin da Ganduje ya cire da sauransu, har kuma ya zamanto shi kuma gashi. Kuma in ka duba fa duk gida ɗaya ne fa ake wannan, ko hannun hagu ne kawai ke wanke na dama fa. Mu ne kawai talakawa aka mai da mu wasu shashashu, amma su tushen su ɗaya. In ka tsaya kai nazari ba wani bambanci a gidajen, duk shirme ne, wannan yana auren wannan, wannan ya tashi a ɗakin wannan, haka suke fa. Amma yanzu kaga 'yan siyasa sun shigo ciki sun dagula al'amura. Wannan dole wannan yunkuri da suka yi na majalisar wakilai na tarayya da suka yi na gyaran tsoron abu ne mai kyau, musamman ma da yake shi ai shi ne iyan Zazzau, ai shi ɗan majalisa. Kaga ko da bai gaje sarautar Zazzau ba, akalla dai yana cikin masu riƙe da rawani a wannan A masarauta kuma sarautar iya a Zazzau tana da muhimmancin gaske.
manyan matsayi a masarautar.
'Ya'yan sarki ne ma yawanci suke yi da yawa waɗanda suka yi, akalla na za ka iya cewa ko mutum biyu ko mutum ɗaya da suka yi wannan, suka yi bayan sun iya kuma suka zo suka yi sarautar Zazzau. To kaga ashe kenan su ne dama irin su ya kamata su tsaya su jajirce, su tsaya su ɗakin tsaya su kawo dokan da zai hana musu wannan wulakanci. Mutukar aka bar yadda tsarin dokan nan da take ƙarƙashin gwamna, to a gaskiya ba a gama ganin komai ba. Ko a Kano yanzu misali, Allah ya kyauta, wani ya zo ya ɗauka, yana iya kawo nashi kuma daban. Kaga an yi ba a yi ba, don haka za mu dinga zama wannan ya zo kawai dan ina da ra'ayin cire wannan, wannan ya cire wannan, wannan ya cire. Shi yasa tun farko cire-ciren in ka tsaya ka lura duk wani ciro da za a yi mana sarki in dai an sa son zuciya. Ai kaman Jakolo ne shi ma in ka lura abubuwan da suka sa son zuciya ne kawai. Shi Jakolo ya yi magana a lokacin ita gwamnati da wannan shugaban kasa bai ji daɗin maganan ba, ko da ya faɗi gaskiya ne kaga ba a dube ta haka ba. To amma in ka duba tarihi za ka ce Turawa suka fara ma saboda sun yaƙe su, wasu ma da gansu sun kore su, wanda ba su sarakunan da ba su ba su alaƙa ba su ne aka kawo su cikin wulaƙanci aka aje su a tsakiyar Najeriya a wancan lokaci, shine Lakwaja. Duk suka karasa rayuwa, akwai daga Kano, akwai daga Zazzau, duk ƙasar nan na arewa za ka cewa ɗaiɗai ne inda ba a kawo sarkinsu ya karasa rayuwarsa ya mutu a Lakwaja ba. To kaga kenan Turawa suka fara wannan tsiyar. Kuma abin ban haushi, abin ban takaici shine sai aka yi amfani kuma da ɗaya daga gidan jinin sarauta na sultana ɗin, shine Ibrahim Dasuki, ya sake yin wani local government reform, Allah ya ji kansa da rahama. Shi kuma ya ƙara kakkaɓe duka ɗan burbushin ma ayyukan da suke da shi. Ya zama to ma za a ga cewa ma yadda abin na tsarin yake ma da ban takaici, wai ma gwamna sarkin yanka na ɗaya na ƙarƙashin shugaban ƙaramar hukuma. Haka aka musu. To kaga kenan shi maimakon ya taimaka, kaga abin da ya ci shi kenan ai. Eh, shi ma kaga bai ji da daɗi ba. To kaga irin waɗannan abubuwan na da ake yi ya kamata kowa ya natsu. Su kansu sarakunan akwai mutuncinsu, suna tunda suna da mutunci kamar yadda barista ya faɗa, suna da mutunci a idanun jama'a. Ya kamata su ma a ga kyan sarki a gan shi baya da kwaɗayi, kyan sarki a ga ya kare mutuncinsa baya raɓe-raɓe, kan sarki a gan shi ya kama mutuncinsa, yana da wani abubuwa da yake na sana'an yi. Kamar malami ne na addini, za ka hana malami tsubu ya yi tsubu bayan ka da sauran ayyuka na mai kama da bokanci bokanci, bayan yana da yanci, yana da haƙƙi akan dukiyar ƙasa, ka bar shi da almajiransa babu, ba sutura, ba magani, ba abinci, kuma ka ce kare je ya aikin wani malam boko ko kuma tsubu ko wani abu makamanci haka. Kaga ba kai mishi ba tanaji ba. To haka sarakuna in ka bar su suna hangen hanga, baka ba su ayyukan da za su yi ba, kuma ka ba su kuɗin da za su tafiyar da wannan ayyuka, to kaga cewa ka ce su ma su je su ci gaba da shi. Yasa kaga cewa yawancin suna zura ma gwamnoni, suna zura ma chairman ido. Dalili me? Ka bar su haka kawai, kuma ka ɗora masa nauyi, kuma nauyin da suke ɗauka a kansu na jama'a ba kaɗan ba. A kullum za ka je fada, za ka je ga mutanen da suka zo neman taimako. To kaga kenan ashe lallai ya kamata a samu musu aikin yi, a samu musu da isassun kuɗi na kasafin kuɗi wanda za su tafiyar da mulkin nan yadda ya kamata.
To amma barista, kamar yadda ka nuna mana, mun san cewa Ayyukan su wayannan sarakuna a baya ayyuka ne masu ƙarfi. Tun ma kamun a zo wato tsari na demokuraɗiyya kanta, a dawo wato tsarin federaliya za mu ce kenan. Mun san irin ƙarfin da sarakuna suke da shi wurin tafiyar, za ga irin abin da ya shafi ma karɓan haraji da kuma yin sulhu, kotuna, duka a ƙarƙashin su suke.
Haka ne.
To daga baya da aka zo aka koma wannan tsari ne ta kanta federaliya, sannan kuma aka zo aka yi kundin tsarin mulki ne, sai za mu iya cewa irin a lokacin wani son zuciya ne ya fito aka manta a shigar da cikin kundin tsarin mulki, ko za mu ɗauki a matsayin abin an yi shi ne da gangan dan dai a ga cewa dama an karya su tun asali?
A ai daman da ganganci da son zuciya ai tana tafiya tare, ai ba a raba su. Ai da gangan aka yi, an yi ne da niyan a kassara su, a mai da su abin da Bature ke kira irrelevant, su zama irrelevant, ba su da wani tasiri. Saboda yanzu chairman na ƙaramar hukuma sai ya tsige sarki mai yanka ta ɗaya, ko ba haka ba ne? Chairman na
Ciyaman ba zai tsiga sarki ba, sai dai ko ya hana shi fita waje.
Anya.
Wancan zai fita sai da
Ya sami izinin sa, amma wannan cire shi wannan abu ne na executive na gwamna.
A'a, ai ko ba zai iya cire shi ba.
Barista.
Yanzu an Yanzu mutumin da aka ce ba za ka fita ba sai da izinin sa, to kamar mata aure.
Ko ya musguna mar dai.
Ka san suna in za su rubuta takardar fa sai ya fi wata chairman ɗinka ne zai sa hannu kafin ya kai gwamna ba da in za su yi wata tafiya ƙasashen waje ko wani abu.
To yanzu
Ka tuna da abin da ya faru da sarkin Kano da Sanusi da Rimi.
Haka.
To kana ji ko, su wannan sarakuna a gaskiya wato ba ƙaramin ƙasƙantar da su aka yi ba. Kuma sai zamana tun ana ɗauko masu ilimi wanda suka san addini, suka san boko, sai kai ga sai ma a ɗauki sarkin da ma a tsarin da sarki shi ne limami a nan arewa dai, sai a ɗauko sarkin da ma bai wani ma ko haɗa bakin Qur'ani ma bai iya ba, sai a ba shi sarauta saboda yana ɗaurin gindi a gun gwamna, sai a ɗaurin gindi a wurin gwamna.
Kwamacala kenan.
Sai a bashi sarauta sarki mai yanka, mai sarkin yanka, a bashi mai wato mai daraja ta ɗaya. Na ɗaya addinin ma bai sani ba asali, kuma sarauta addini ce. Sai ga sun ba da ƙarfi a wajen boko, sai kuma lokaci ma sai amfani da su ɗin a musguna gidan sarauta. Ka san idan ana so a yaƙe ka, da ɗan gida akan ci gari.
Eh, da ɗan gari.
Da ɗan gari akan ci, da ɗan gari akan ci A gari ko?
Gari.
To da ɗan gari akan ci gari. Wani lokaci sai amfani da su 'yan gidan sarautan wanda su ba sa kan mulkin, yadda za a to a rage wa abun ƙarfi, a mai da shi wani iri da za a iya tsige wani, wani a zo a bashi. Yanzu ga shi abun yadda kasance yanzu, sarki bai da wata kima, ba kai komai ma ana iya cire ka, ba dalili ana iya cire ka, ba abin da ka yi ana iya cewa an tsige sarki.
Anya barista, a ce ba dalili kuwa, tunda yawanci sukan ba da wasu hujjoji da yasa aka ɗauki wannan matakan.
A'a, ai
Kila ko an yi abu a baya an yi kuskure ne, ko kuma su ɗauki a matsayin sun shiga harkar siyasa.
Ba kai sarkin. Ai ba kai kuskuren ba.
Ina zuwa, ina zuwa. Ai a doka uba ba zai laifi ka zo ka rama kan ɗansa ba, an gane? Shi ne aka ce wato abin nan Laifin wani
Laifin wani baya shafar wani.
Ba shafa.
Ba shafan wani. Ba wani ya yi laifi ni kuma ka zo ka min hukunci. Kuma shi sha'anin mulki, ko juyin mulki kai ka karɓi mulki, inda ka karɓi mulki ka zauna da shi, mulki ya zama naka, to doka ta yadda kai ne mai mulki. Ko juyin mulki kai, kai da juyin mulki dai ba a cikin constitution na Najeriya ko? To ko juyin mulki kai ka karɓi mulki, ka zauna ka yi mulki, duk abin da kai a wannan shi za ka gani har yanzu a dokokin Najeriya akwai decree na soja, decree har yanzu kuma ana bayar da su a matsayin doka, saboda doka ta yadda kai ko ƙasa ce yanzu ka je aka yi yaƙi aka ƙwace wata ƙasa ta fita daga hannun wata al'umma ta kuma hannun wata al'umma ta hanyar yaƙi, to wannan ƙasar da ko kwata doka ta ba ku shi ya zama naku. Shine ana samun land ta hanyar conquest. Da haka ba za a ce to ai da mun ƙwace mana aka yi, da mu ne da asali masu gurin nan, yaƙi aka yaƙi ma ƙwace, yaƙan ku da aka ƙwace ya bar hannunku.
An yi nasara
A dokar Najeriya wani wurin ya bar hannunka ya koma hannun wanda ya yaƙe ka ya ƙwace gurin. Da haka ko ma ya aka saka sarki ko da wani ya yi laifi daban Shi wani sarkin kafin ka cire shi ka faɗi laifin shi, sai ka faɗi laifinsa.
Wata bayan gida ne.
Amma yanzu yake ka san da yake ma Ba su da kima, ba ma sai an faɗi laifin sarki ba ne. Kawai sai an tsige shi. Yanzu da duba na Dasuki da kake magana. Wai za a rage wa Dasuki, wai ba Dasuki ba kan sarkin musulmi. Wai za a rage sarkin musulmi wai
Sultan Muhammad Sa'ad.
Ai iko.
ikon na wai za hakimai da ka ji wani wulakanci.
Haɗa hakimai.
Wannan gwamna ba kwanan nan bai zo, kwanan nan bai zo.
Akwai wanda suke ɗaure mai gindi. Ai wai wani karin magana na Igbo ya ce idan ka ga tsuntsu na rawa har da cashewa da ɗaga ƙafa yana dira yana juyi, to akwai mai buga masa ganga yana nan kusa da shi.
Haka ne. To yanzu kaga yanzu idan aka kafa dokokin nan, aka ba wa su waɗannan sarakunan yanci, aka ba su, kuma ni ina ba da shawara ba wai a ba su aiki kawai ba, a yi doka a hana gwamna tsige sarki, a sa wata commission,
Wato ya kasance ba sa ma ƙarƙashin su gwamnoni.
idan a sa wata council ta traditional rulers na ƙasa, wanda in za ka cire gwamna, in gwamna da ya ga sarki ya masa wani laifi, ya kai ƙaransa wannan gurin, su can wannan council ɗin ta ringa za ta iya cire sarki.
Eh, ta ƙasa. Wannan ma'aikata.
Amma ba gwamna ya zauna kawai ya sha furarsa ya ce ya tsige sarki. Wannan ba daidai ba ne, wulaƙanta. Domin abun kana ganin sarkin kai wa, amma ba sarkin kai, sarauta kake lalata. Don abun bakin ciki shine yanzu kaga duk yadda aka yanzu duk darajar sarauta sarkin musulmi da ta Kano yanzu kimanta ya ragu a idon mutane.
Saboda wani abin da ya faru.
Wala kimar ya ragu. Ko me za ka yi yanzu kimar ya yanzu ka ce darajar Ado Bayero ita ce darajar Sunusi ko ita ce darajar Aminu Ado Bayero, darajar su ɗaya?
Na.
Wala ba darajar su ba ɗaya ba.
Sai dai girman sarauta da ɗaya ne.
Girman sarauta da ya ce, amma yanzu kima Ado Bayero ba shi ne kimar su ba. Abin Ado Bayero zai faɗa a Kano a da lokacin da ke nan ba shi ne waɗannan su biyun za su faɗa a jama'a ko a saurare su ba.
Saurara ba.
Yanzu ana kallon su ma 'yan siyasa ne kawai, sun zama 'yan siyasa. To ni an mai kuma sun yarda.
Ko an mai da su.
To ni wannan dokan idan an tashi yin ta ba kar ta tsaya a ba su aiki kawai. A council na traditional rulers wanda in gwamna zai cire sarki sai ya kai recommendation wajen su, sai sun masa, sai sun yadda a cire sarki. Su ne masu cire sarki, shi recommendation kawai zai bayar. Amma ba kowane gwamna ya ce yanzu nan wani ya iya hawa gwamnan Kano shi ma ce ya tsige sarkin da aka saka, wani ma ya ce ya tsige, to shi kenan sarki ya zama abun to me amfanin sarauta? Ba gara ma fasa ba, a bata kawai tunda ba ta da muhimmanci, ba ta da kima.
To Kwarbai, misali kana ganin akwai yiwuwar wannan abin zai samu karɓar da cewa ka ce tunda shi ma kan shugaban majalisar wato ba shi ma yana da tashi yana nahin rawanin.
Yana da rawani.
Kila ba mamaki yana ɗaya daga cikin abin da sa zai tsaya tsayin daka. To amma abin takaicin sau tari akwai dokoki da yawa za ka an cewa za a sa a kundin tsarin mulki, amma gyaran kundin tsarin mulki din kusan duk shekara ko kuma in ce kusan kowane zango na majalisa sai a fitar da masu maƙudan kuɗaɗe, amma kuma a ƙarshe sai ga cewa har ma wani lokacin a ƙare za ga shi kundin tsarin mulkin nan gyaran ba kowane ake kammaluwa ba. Saboda kana ganin me ya kamata a ce ai wannan karan wato su ba mara kunya?
To gaskiya abin sai an haɗa kai tsakanin a fahimta ta, ko da yake abu ne wanda ya shafi doka kuma ga masanin shari'a cikin wannan majalisa, saboda ka ba ka da matsala. Amma ni a fahimta ta daidai da na fahimci al'amarin. Dokokin nan da za a ake musu kwaskwarima tun farko babu abin da bature ke kiran shi will daga su masu yin abin. Ana yi ne kawai saboda yanzu sun ji ana ta hayaniya. Ka fahimce ni?
Eh.
In ana ta hayaniya akan abu sai a ce to bari a yi magana, wato a ɗan barbaɗa mishi ruwan sanyi abin ya kulin, wato ya samu sauƙi. Amma ba wai suna da abin da gaske ne suke nufi ba. Wani lokaci ban ce duka ba, amma kai da kanka za ka san biri yayi kama da mutum domin me? Ai ba yau aka fara tsara dokoki ba mama akan sarauta ba, akwai wasu dokoki da aka yi ma ƙasar nan ca aka majalisa za su ce to bari a ɗauka, sai ka ji kaman malam ya ci ruwa.
An shuka dusa.
Ɗaya kenan. Dalili na biyu, su ƙa'idojin kamar yadda na ce dai barista shi ya kamata ya yi wannan bayanin. Abu dalili na biyu shine za ka ga cewa su dokokin da aka sa su suna da tsauri. Kamar misali, bari in ɗauki misali ƙirƙiro jiha da wasu makamantan. Kafin a kai ga ƙirƙiro jiha har sai ma za ka fara tunanin anya ko ma zai yiwu a lokacin farar hula. Anya ko zai yi a gwamnatin dimokuraɗiyya? Anya ko ba ɓata lokaci ma 'yan majalisa ba. Na ji wani reading na sabuwar jiha guda a ETT ne
Iriti.
daga jihar yau da jihar Nuku, wato dai shiyar kudu maso gabas.
Enugu.
Suna ta ƙoƙari har ya abin ya je karatu na biyu. To amma za ka ga cewa ba nan gizo ke tsakan ba. Za ka ga cewa sai an kai shi jihohin ƙasar nan, kashi uku, biyu cikin uku sun amince tukuna. Kaga to saboda haka a irin wannan tsaurin ta ya za a yi samu jiha a ƙasar nan? Ka fahimce ni? To shi yasa na ce sai idan ita gwamnatin tana da abin da Bature ke cewa tana da sha'awan abin da gaske, to kila za a samu a yi abin. Don kaga yanzu misali dokan take-taken Najeriya da yake akwai buƙatan yin shi, ai na ga an kwana 7 ma ana magana har an sa hannu ya amince an gama.
Dandan aka yi a gama.
To kaga irin akwai wato kila dokan, ita wannan dokan ba ta buƙatar sai an je jihohi.
Ba ita ba constitution ba ce.
Ka gane ko?
Eh.
To kaga kila shi yasa aka yi ma abin
Gyara nan da nan.
kamar yadda na ce shi ne masanin shari'a, kaga zai iya bambance mana biri da mutum.
Yauwa, ga har yayi gyara. Yauwa, yauwa.
Amma ni yanzu a fahimta ta sai in ɗauka cewa kai doka duka doka ce. Yawwa.
Akwai bambanci.
Amma kuma dai dokan da za inda ma za su samu da doka yanzu a rage raɗaɗin ɗumaman yanayi ɗin nan da wanda ya shafi aljihunmu da jikinmu.
Talauci.
Ɗumaman yanayi yana damun kowa, kowa gan shi a birkice yake saboda tsadan kayayyakin abinci musamman da sauran masarufi.
To Allah ya sauka. To barista, bari mu je ga maudu'i na biyu wanda wannan ya shafi matakin da kotun ɗaukar ƙara ta ɗauka ne wajen soke hukuncin da kotun baya, wato babbar kotun tarayya da ke jihar Rivers ta yanke. Wani ke akan wannan 'yan majalisa na jihar Rivers su 27.
Da biyar ne ko?
25, har ma da shi shugaban majalisan. Wato wancan ɗin ana magana gan kamar su 26 ake magana da shi shugaban majalisan kenan.
Okay.
To wannan 'yan majalisa dai a baya wato an soke su sakamakon canza sheka da suka yi a kotun ɗauka a babbar kotu kenan ta baya. To amma dai canza kotu a kotun ɗaukar ƙara ita ta ce wannan hukuncin da aka yi na baya an yi kuskure.
Na'am.
Don haka ta ce babu hurumin a yi wannan mataki da aka ɗauka.
Na'am.
Yanzu wani 'yan majalisa suna nan sun dawo kan inda suke a matsayinsu cewa ba korarru ba. Saboda haka wani irin ƙarin haske za ka yi mana akan abin yadda yanayin wannan doka ta kasance?
Wato ita idan an zaɓe ka akan a wata jam'iyya, ka ci zaɓe kana kan kujerarka ta mulki, to ba ka da dama haka kawai ka ce ka fita a wannan jam'iyyar ka koma wata, sai dai in akwai wani rikici da ya baka dama ka koma.
Ka koma wata. Rikici.
Daga idan 'yan jam'iyya, 'yan majalisa sun canza sheƙa zuwa wata jam'iyya, kuma ba wani rikici a cikin jam'iyyar ya sa suka canza sheƙar ba, ba su iya kawo wata dalilin da ya sa su canza sheƙa, to soke su da aka yi wannan ya dace da doka. In kuma an soke su ne ba tare da akwai wani dalili ba da zai sa ya halatta musu fita daga jam'iyyar zuwa wata jam'iyya, to kotu ta dawo da su.
Rikici ba.
Da shi alƙalin ƙila nashi hangen abin da ya dudduba ya da dalilin da aka bayar na tsige su daga sauke su daga muƙamansu wanda kotunan baya suka bayar, gani kamar dalilin ƙila ba mai karɓuwa ba ne a wurinsa. Amma sai da shi ita shari'a ba ka cewa ga abin da alƙali zai yi.
Eh.
A'a.
Wato sai dai
Idan kes na kotu, kai lauya sai ka ce dai ga abin doka ta ce.
Eh.
Amma me alƙali zai yanke? Domin wasu abubuwa, akwai abubuwan da muke kiransu defense, wato kariya.
Baka sani.
Wato a doka, abun nan a doka. Za ka ga mutum ya wani abu laifin ne, amma bisa wani dalili abin da ya bai zama laifi ba. Ko kuma inda laifin babba ne ya koma ɗan ƙarami. Misali yanzu sai ka yanke ni da mari, raina ya ɓaci na ɗauki sanda na tiƙa ma ka mutu. To kaga me yasa na tiƙa maka sanda? Kai ka mare ni.
Kai ka fara ja. Kai ka nemi kisa.
Ni mari ka mun, mari na kai ba, kuma ni ba abin da ya same ni. Illa kawai zafin amma ni na kashe ka.
Maimakon kai ma ka ɗauke hannu ka rama marin nan.
To kaga a doka yanzu, a doka irin na namu na nan na Najeriya, to shi ya provoking ɗinka, provocation kenan. Shi ya harzuƙa ka, ka kashe shi.
Kai kuma ka ɗauki matakin da ya wuce ƙa'ida.
Da haka kai yanzu ba za a maka hukuncin wanda ya kisan kai na ganganci ba. Kai tsaye kamar za a yi armed robber ko wani wanda ya kashe wani, a'a. Za ma hukunci Mai sassauci saboda ai shi ya harzuƙa ka. Ka kashe shi.
Da kawai ne ka je kashe shi, to kaga ka kai ka nemi.
Yawwa. Ka zo gidan mutum za ka yi sata ka kashe mutum, kaga wannan daban. Ko ba ka ba? Ko kuwa cacan baki kawai ka kashe mutum. To kaga wannan shi ya harzuƙa. To shine akwai abubuwan da dama da alƙali ke duba kan yanke hukunci. Ana duba circumstance na abubuwa. Da kai da kake waje kawai ba kai ne alƙali ba, ba ka case a gaban ka ba. Ka ce kawai ga yadda abu yake. A'a, sai ka ce ga yadda doka take. A doka in an zaɓe ka a kujera, ba dama ka bar wannan jam'iyyar ka koma wata jam'iyya bayan ka ci zaɓe da ita. Sai in akwai wani rikici ne a jam'iyyar da ta baka dama ka ce ka fita a jam'iyyar. Amma haka kawai siddan ka ce ka fita, to kujerarka ka bar ta. Ka rabu da kujerarka ta mulki. To da haka wannan a kotu za a tabbatar da shaidun shin akwai rikicin ko babu. Akwai dalilai da suka yadda alƙali ya soke matsayinsu ko kuma ya tabbatar da shi. Wani aiki na alƙali. Wani sai an je kotu an ja muhawara a gaban alƙali. Alƙali kuma shi dama alƙali lauyoyi za su masa bayanai, ni ga hujja na ga hujja, wani zai wani mace ba ga nashi hujjojin, shi alƙali kuma tattara hujjojin kowa sai je duba su gaba ɗaya, sai ya ciro gaskiyar magana, sai ya yanke hukunci.
Sai ya yanke.
Sai ya yanke hukunci.
Eh.
Shi alƙali ba shi ke ko ka kai laifi a gaban alƙali ba zai zo kotu yanke ma hukunci ba, shi bai zama shaida ba. Ko da ya tabbata ka yi, ba a karɓar shaidansa. Shi alƙali ba zai ce ni ma na gan shi, ba amfani da naka. Ka yi taking side kenan. Daga abin da aka gaggaya maka na shaidu da kuma dokokin da suke goyon bayan wannan abin da aka zo maka da shi, shi za ka tattara na ɓangarorin guda biyu, sai ka je ka duba su gaba ɗaya. Sai kuma da hikimar da Allah ya baka na da ilimin da Allah ya baka, ka ga wanne ne gaskiyar magana. Domin ba za mutum biyu su zo su maka magana ba gane ba mai gaskiya.
To amma barista, a matsayinka na lauya misali ba, bisa nazarin da ka yi akan wannan hukunci da aka yanke, na san ka yi nazari akan na wadda ita kanta kotun babbar kotun tarayya da ke Rivers ta yanke, da kuma shi wannan kotun a ɗaukar ƙara ta Abuja da ita ma ta yanke, da kuma irin hujjojin ta yi amfani da su. Kai a naka nazarin da ka yi, wace kotun ce tafi gaskiya?
A'a, ai ba za ka ce ga wata kotu ta fi gaskiya ba. Duk da ban tsaya na duba abun nan, ban karanta hukuncin gaba ɗaya na ji yadda
Sakamakon hukuncin.
Abin ya kasance ba.
abin da ya kasance ba. Bari in gano yadda abin yake. Amma gaskiyar magana shine in dai tabbas babu rikici a jam'iyya suka bar fati, to kotun farko ta fi gaskiya. In kuma akwai rikici a jam'iyya suka bar fati, to kotu ta biyu ta ɗaukaka ƙara ita ce mai gaskiya.
Ta yi gyara.
To ita ce na tafi gaskiya. To wannan shine gaskiyar magana a doka.
To Abdullahi Kwarbai, wannan rigima dai ta jihar Rivers kusan ta ɗauki hankali a ƙasa ma gaba ɗaya. Musamman ganin cewa kamar rigima ce ake yi ta wasu giwaye ne suke faɗa, wanda an sai dai kallo a ga ya za ta kaya. Wasu na gani idan misali 'yan majalisar nan guda da aka dakatar da suka riga ta tabbata, dakatar wannan aka tabbata, to kamar gwamna ya riba kenan. Ya ci ya riga ya ci ya samu galba. Idan kuma wato wannan dakatar da aka yi musu aka rusa din, wato aka dawo da su ƙarfin su, to shi kam shi gwamnan nan to kakasa ta yanke saƙa. Saboda haka me za ka ce a game da irin abubuwan da za su iya faruwa nan gaba?
To, ka riga ka a shimfiɗan da ka yi yanzu, ai ka riga ka gama komai. Domin wannan bayani da ka yi ya nuna cewa lallai da walakin goro cikin miya. Kuma babu in babu rami me ya kawo maganar rami? Duka al'amarin in ka duba ƙarfi ne da ƙarfi. Wannan yana ganin shine tsohon gwamna, wannan yana ganin shine gwamna mai ci, wannan yana ganin ni na kawo gwamnan nan, wannan yana ganin cewa ai ka kawo ni ka gama na kai ma wani ya kawo ka. Akwai wannan duka matsalolin da ke faruwa. Amma saboda abin da ya faru yake faruwa a tsarin jam'iyyu na yanzu da muke kai, duk jam'iyyun ƙasar nan ba sa bisa kan aƙida. In ka lura a da, bari in baka misali, a lokacin jamhuriya ta biyu, lokacin Shagari. Shagari yana shugaban ƙasa, amma Akinloye shine shugaban jam'iyya. Akinloye ba zai tashi ka gan shi a gidan Shagari ba sai dai in gidan gwamnati, in kuma gidan gwamnati ne akwai wani muhimmin taro da za a yi aka sa Banu ne za a gan shi. Duk lokacin da Akinloye yake son ya ga Shagari, shi zai aika mishi ya zo ya same shi a ofis ko a gidan shi. Kaga shine demokradiyya na farko da aka yi mai na shugaban ƙasa. Gashi muka iya tunawa An ce tsarin demokaradiyya na shugaban ƙasa mai cikakken iko. Amma aka zo wajen jam'iyya shine a ƙasa. Ma'ana shugaban jam'iyya shine babba, shine shugaban jam'iyya. Saboda haka Shagari duk wani abu da ya tsara a lokacin ya bi abin da a turanci ake ce manifesto, manufofin jam'iyya su ne ake aiwatarwa. Yanzu ko tun da muka zo aka zo jam'iyya na uku lokacin Obasanjo sai muka gane cewa shugabannin jam'iyya sun zama kara zube.
Muna na ganin dama kan shi Obasanjo shi ya karya su.
Shi ya karya su. Ai wannan abu ne abu bai kuma karya wannan da yi ba ganin yadda aka canza shugabannin majalisa, yadda kasa ana canza riga. In wanda bai goyon ba, ko da yana bisa ko tana bisa gaskiyanta, za a tsige ta, kuma babu yadda ta iya ko ba yadda ya iya. A cikin shugaban majalisar dattawa nawa muka samu a karan farko ma na shekaru 4, bare kuma a ce na biyu. Saboda haka haka 'yan majalisar wakilai. So saboda me? Saboda su kansu 'yan siyasan na yanzu ba suna shiga da jam'iyya da wata aƙida ne ba, ba suna shiga ne domin su cimma manufar jam'iyya ta yi kaza ta yi kaza ba. Suna shiga ne da wajen kawai su ci mutuncin wani, ko kuma su rama abin da aka yi musu, ko kuma su ɗauko fansa akan wasu abubuwa. Wannan shine kashe jam'iyya yanzu. Saboda haka babu wani a cikin jam'iyya, shi yasa ga cewa Wike ya gama cin karen shi babu baka a jam'iyyar PDP, ya taimaka wajen kada jam'iyyar a shugaban ƙasa da wasu jihohi. Kan misali a shugaban ƙasa kaga dai APC ta karɓi mulki, kuma ya ba da gudunmuwa wajen tabbatar da haka. Ana kallo a jam'iyyar an rasa mai daga mishi kara ya mai tsawa a mai kawai gwamna fa ne kawai yake a lokacin, amma ya je ya haɗa kai da wasu gwamnoni biyar ko gwamnoni huɗu, shi na biyar, aka dinga cimma jam'iyyar adawa a wannan lokaci ta PDP sai da ya ga ya kai ta ƙasa, kuma babu wanda ya isa ya ce mishi don me. Shi hujjar shi kawai ya yi amfani da kuɗi ya raya jam'iyyar, bayan kuma kowa sani ba kwadago ya ba da ko ya je ya samu kuɗin ba, kuɗin al'ummar jihar Rivers ne, kowa sani ba wani abu ne wanda yake a ɓoye ba. To kaga kenan, saboda haka babu shugabanci a dukkan jam'iyyun in ka lura ba su iya hanawa, ba su iya sawa. To shi ya sanya muka samu kanmu a cikin wannan tsaka mai wuya da yake faruwa a jihar Rivers, ba kuma jihar Rivers kawai ba, duk jihar da kaga ana rigima na siyasa za ga cewa can wasu saboda wancan rashin da'a, saboda wancan rashin aƙida, ko kuma in akwai aƙida ma ba a amfani da shi sai dai a baki kawai ko kuma a rubuce. Shi ta kawo mu halin da muke ciki a jihar Rivers, wanda kuma ya kamata sauran gwamnoni su koyi darasi. Kaga wannan kuma kaga ya kawo batun matsalar ubangida a siyasa. Duk shi in ka lura matsalar ubangida ne a siyasa, saboda shi kanshi Wiken wani ne ya kawo shi a ko shi kuma ya kawo wannan Fubara.
Fubara.
To kaga kenan, kaga ya kamata mu koyi darasi cewa siyasan ubangida ba ta da alhairi, don komai alherinta da farko da ƙarshe sai an ga rashin alherinta, sai ga rashin alherin ya fi alherin.
Matsala.
Saboda haka kaga ya kamata a ce mun koyi darasi. Ai shi yasa wasu saboda dagule wanda abu ba wani mutane suke kiran a koma abin nan, maimakon a samu shugabanci na federaliya a koma tsarin regional, ma'ana lardi lardi, ma'ana shiya shiya, a ba su yanci, har ma wasu suna cewa a yi mataimakan shugaban guda guda shida. To kaga ai saboda gazawan wancan tsari, don kowa ya san dai tsarin shugaban kasa mai cikakken iko, tsarin demokradiyya wanda muka aro da Amurka, ba tsari ne wanda yake aka mai da shi aka afirkance shi ba, matsala misali ya dace da al'adunmu da ɗabi'unmu ba. Shi yasa muke ta fambulin, saboda me? Ba tsari ne wanda yake ya daidaito akan shi. Yasa ka ji kwanakin baya tsohon shugaba Obasanjo ya ce kai ya kamata fa a duba tsarin mulkin nan, a tsarin siyasar nan da muke, mu koma tsarin an za a yi ma demokradiyya ne a yi wanda zai fi dacewa da al'adunmu da ɗabi'unmu.
Parliamentary.
Wanda kuma kaga da yawa mutane da yawa sun bashi goyon baya, ya samu suka amma dai wasu sun bashi goyon baya. Saboda me dalilin? Ai wannan matsala da ake samu a jam'iyyun nan, rashin shugabanci, shugaba wani shugaba wanda zai ce kai bari. Wike duk ya gama ɓarnarsa har yanzu yana yi bai daina ba, kuma babu wanda ya iya ɗaga masa kara. Me ya kawo wannan? Saboda wancan dalilai da na faɗa a fahimta ta fa, wancan dalilai da na faɗa, in kana da kuɗi ka yi komai, ba a komai.
Allah ya sauka.
Amin.
To ina ganin saboda hali irin na lokaci a nan ne za mu dasa aya a cikin shirin na siyasar Najeriya yau na wannan ranar.
A madadin shi Abdullahi Umar Kwarbai wanda ya jawabi na ƙarshe, sai kuma barista Khalid Bala Gano wanda lauya ne mai zaman kansa kuma wanda ya ba da gagarumar gudunmawa kuma ya mana fashin baki har ma da gyaran wasu dokoki akan abubuwan dan dai kada mai kuskure. Don haka akan ce dama yi abu da masanan abin ya fi daidai. Da haka barista, muna godiya ta musamman.
Ai aka ce ko kasuwa a san dillali, a san mutum, a san cinikinsa.
To alhamdulillah.
Eh.
Ta wadin sauran abokan aiki kuma su tallafa domin ganin yadda shirin ya zo muku. Ni Aminu Dahiru ne shirya na gabatar da masu kallon mu. Mu kwana lafiya.
Amin.